Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma dai mun zo muku da sabon karatu ne na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce. Kada dai mai saurare ya manta, a ƙarshen wancan karatun muka zo ƙarshen littafi na biyu, inda aka kammala wancan yaƙi na sarakunan Jinzidal. Mun ga yanayin yadda Ahmad da shi da matarsa Nostalgia suka samu suka tsere cikin sashen Equatorial da taimakon yayarsa Hidaya Wilberforce, wanda kuma a sakamakon haka Hidayan ta sadaukar da rayuwarta domin ta tare sarakunan Jinzidal da kuma Yarima mai jiran gado wanda ya sauko daga doron ƙasa ta farko, wanda hakan ya sanadiyar salwantar ranta. So a ƙarshen littafi na biyu a nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ɗora cikin yadda Allah. Littafi na uku ya fara daga babi na 172 wanda yake da laƙabin Tarihin Hidaya. Katafaren gidan Wilberforce ya kai zira'i 1000 a tsaye, yana da ɓangare-ɓangare da lambu kala-kala wanda ƙoramu ke gudana ta ƙasansa. Kallo ɗaya tak za ka yi wa gidan kasan gidan manya ne. A ƙuryar arewa a nan ɓangaren Hidaya yake. A daidai wannan lokaci wani dattijo ne yake ta ƙwala mata magiya. Muryarsa tana rawa yana ƙinƙina yana cewa, Hidaya, ki yafe mana. Sarki bisa bakwai ya ce idan ban gayyato ki ba yau, to lalle ruhina ya zo ƙarshe. Ki taimaka mana ya uwa. Sarki bisa bakwai sarauta ce a zamanin da wanda duk wani sarki da yake mulkar sarakuna bakwai a ƙarƙashinsa ake ba shi wannan sarauta. Bayan ɗan lokaci Hidaya ta fito daga ɗaki tana sanye da riga mara nauyi ruwan madara. Kyakkyawar surarta ta bayyana sosai, dattijon na ganin ta ya fara kyarma. Kai, Kayusu Wilberforce, ba dawan sunanka na Wilberforce ba da tuni na zuƙe maka izza, ka dame ni ka tashe ni daga bacci. Ka je ka gaya wa shi wannan mutum da kuke cewa sarki bisa bakwai, idan yana so ya ganni sai dai ya taso da kansa. In ji Hidaya tana gama magana ta kaɗa ɗan yatsa, lamarin da ya sa iska ta ɗebi dattijon nan mai suna Kayus ta yi cilli da shi wajen gida. Bayan kwana biyu Kayus ya dawo amma tare da wasu mutum uku. Bayan sun wuni suna neman iso, Hidaya ta fito ta dube su. Waye a cikin ku sarki bisa bakwai? Mutum ukun suka dube ta cikin girman kai suka ce, mu ne sarakuna uku daga cikin sarakuna bakwai da ke bauta wa sarki bisa bakwai. Muna umartar ki da ki taho cikin lumana domin sarki bisa bakwai ya ba mu damar mu ɗauke ki a ka mu kai masa ki. Hidaya na jin haka fuskarta ta canza. Hadari ya haɗo cikin daƙiƙa guda kacal, sannan fuskarta ta bayyana a sararin samaniya. Kai ka ce hadarin yana tsoronta. Kowanne a cikin sarakunan ya kai matakin sammai, amma take shekarun izzarsu ta ɓace ɓat, sarakunan suka zube a ƙasa sumammu. Bayan sun suma ruwan jikinsu ya fara ƙonewa har sai ta gangar jikin ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus tamkar ma ba a halicce su ba. Sannan Hidaya ta kaɗa jikinta ta juya tana mai cewa, har waye ya isa ya ɗauki 'yar sarki Aldama a ka. Washe gari mutum shida ne suka dawo mata maimakon mutum uku da suka zo jiya. Abin mamaki uku daga cikinsu su ne mutum ukun da ta ƙone a jiya. Hankali kwance a nitse ta dube su ta ce, abin da mutane suke cewa akan wannan mutum wanda kuke kira da sarki bisa bakwai gaskiya ne kenan. An ce yana iya dawo da matattu. Zan kashe ku sannan na je na kashe shi sai na ga waye zai dawo da ku. Nan take Hidaya ta ƙone su ƙurmus sannan ta ɓace daga harabar gidan Wilberforce ta bayyana a bakin wata katafariyar fada. Hasali ma duk girman wannan fada ba a kan ƙasa take ba, tana kan iska tana lilo kamar fadar da ke doron ƙasa ta farko. A ƙasan fadar akwai wani bakan gizo wanda abin mamaki mutane ne ke yawo a kansa suna harkokinsu na yau da gobe, kai ka ce doron ƙasa ne. Abin mamakin shine bayan fadar akwai gine-gine na mutanen gari akan wannan bakan gizo suna ta shaƙatawarsu. Ƙatoton gari ne akan iska, sannan kuma ga wani garin a ƙasa. Sarakuna bakwai da ke ƙasan wannan sarki Su ne suke mulki a cikin wannan garin na ƙasa, shi kuma sarki bisa bakwai yana kan bakan gizo yana harkarsa ta mulki. Hidaya na bayyana ta ɗaure komai da ke kan wannan bakan gizo, sannan ta zare takobinta ruwan ɗorawa. Katutuwar fuskarta ta ƙara bayyana a sararin samaniya. Hidaya ta ɗaga murya ta ce, "Sarki bisa bakwai, ko ma waye kai, ina gargaɗinka da kada ka ƙara damuna." A daidai wannan lokaci dariya ta taso daga cikin fadar, sannan abin mamaki sai waɗannan sarakuna shida da ta kashe ɗazu ba da jimawa ba suka ƙara bayyana a gabanta. Sannan sarki na bakwai shi ma ya bayyana a bayansu. Bayan kowa ya hallara sai ƙofar fadar ta buɗe. Wani saurayi wanda shekarunsa ba za su wuce na Hidaya ba ya fito daga cikin fadar, yana sanye da jar alkyabba da hirami. Fuskarsa ba ta da kuzari sosai, amma kana ganinsa za ka ji tsoro ya rufe ka, ka fara karkarwa. Iskar izza wadda ta haura matakin sammai na tashi daga jikinsa. Yana fitowa ya ce, "Hidaya Wilberforce, ni ne Shehu Amrai Kuge Baya Jidda. Ina miki barka da zuwa masarauta ta." Hidaya ta kalle shi tsawon lokaci kafin daga bisani ta amsa da cewa, "Kai ne Amrai Kugen da su Haruta da Maruta suke zance kenan?" Amrai Kuge ya gyaɗa kai alamun haka ne. Hidaya ta fashe da dariya sannan ta ce, "Za ka je ka yaƙi Kuyar sai gaba da gaba kake cewa ko?" Ganin dariyar Hidaya ya sa Amrai Kuge ya canza fuska tare da tafa hannayensa. Haka na faruwa wani saurayi ya bayyana a gefensa. Ya zara takobi ya afka a Hidaya, nan take ƙazamin yaƙi ya kaure. Cikin ƙanƙanin lokaci takubansa suka tarwatse suka canza wasu. Saurayin ya ƙware matuƙa akan sarrafa takobi, amma babban abin da ya fi ci ma Hidaya tuwo a ƙwarya shine balbalin wutar da ke jikinsa yake ɓata mata kaya. Idan ka dubi wannan saurayi za ka ga ba wani ba ne illa Hannibal, sarkin Zinzidal na yanzu. Sai da suka kwana suka wuni suna fafatawa sannan Hidaya ta kashe Hannibal, amma bisa mamaki tafa hannu kawai Amrai Kuge ya dawo da shi kamar ma bai taɓa jin ciwo ba. Har yanzu Hidaya na tsaye ko gizo ba ta ba. Amrai Kuge ya dube ta ya ce, "Ganinki Ahmad ba shi da lafiya a tsawon lokaci, kuma na san maganin cutarsa. Idan kin yadda za ki yi min abu guda ɗaya, ni kuma zan ba shi magani. Wannan shine dalilin da ya sa nake damun ki." Shekara 7 bayan haihuwa, Ahmad ya fara wata rashin lafiya wadda ta sa jikinsa ya daina girma kwata-kwata. Bayan ramewa, baya ramewa, baya rage nauyi, amma kuma sama da shekara 10 bai ƙara ko da ɗan taƙi guda ba, kuma babu wani abu a jikinsa da ya canza. Da farko an yi tunanin sirri ne na rashin tsufa irin na gidan Uzus, amma daga baya aka gano wani dafi ne a cikin ƙahon zuciyarsa wanda ya hana shi girma. Wannan dafin shi ne yake zuƙe izzarsa da ƙarfin jikinsa, lamarin da ya sa Ahmad ya daina girma. Babu wani abu da gidan Wilberforce ba su yi ba, amma a banza. Daga ƙarshe sai Hidaya ce ta sadaukar da izzarta take ciyar da wannan dafi daga ƙarfin izzarta da shekarunta na izza. Ta haka dafin ya daina cin jikin Ahmad, amma har yanzu Ahmad baya girma. Tambaya ɗaya wadda Heda bata san amsarta ba ita ce, wane ne ya saka wannan dafin a jikin Ahmad? A daidai wannan lokaci Amrai Kuge yana ikirarin zai samo wa Ahmad lafiya. Hidaya da numfasa ta duba Amrai Kuge ta ce, "Na baka daƙiƙa 60, yi bayanin kanka." Sarki Amrai Kuge ya tafa hannu, sandar tsafinsa ta bayyana a kan iska. Ya nuni zuwa Hidaya da ita, lamarin da ya sa wani haske ya fita burtu daga tsinin sandar ya shige jikin Hidaya. Hidaya bata motsa ba, kuma ko kaɗan bata yi ƙoƙarin kaucewa ba, domin ta san babu abin da wannan haske zai iya mata. Hasken na taɓa ta sai surarta ta fara rabuwa gida biyu. Cikin daƙiƙa kaɗan sai Heda ta rabe gida biyu, ɓangare ɗaya rikiɗe ya koma siffar Ahmad Wilberforce ɗan shekara 7. Ɗaya ɓangaren kuma ya zauna a Heda. Sarki Amrai Kuge ya ci gaba da cewa, "Ke ce halitta ta farko da ta fara gano sirrin Wadin Deba. Me yasa har yanzu baki haura wannan mataki ba? Ba wani dalili bane illa rashin lafiyar ƙaninki Ahmad Wilberforce. Taurari sun nuna mana cewa a kullum kina ɗora sinadarin nagarinki wanda yawansa ya kai kimanin shekarun izza 30,000 a jikin ƙaninki. Haka ne ma yasa kika haɗa jikinki da nasa. Idan kika tambaye ni, idan kika taimake ni na samo abin da nake nema, zan warkar da shi. Kin ga baki da buƙatar ki ci gaba da asarar shekarun izzar ki kenan." Hidaya ta taɓa surar Ahmad wanda ke tsaye idanu a rufe, lamarin da ya sa surar ta narke ta ƙara komawa jikinta. Sannan ta dubi Amrai Kuge ta ce, "Me kike so?" Amrai Kuge na jin haka ya bushe da dariyar murna, sannan ya ce, Ai zai fi kyau na nuna miki ki gani da idonki, mu je zuwa. Yana faɗa haka ya kirawo iska ta ɗauke su da shi da Hidaya da Hannibal, ta yi sama da su suka ɓace. Tun bayyanar Hidaya Hannibal yake ta kallonta amma bai ce komai ba. Yau kwana 3 da fara tafiyarsa a cikin gajimare. Amma Hannibal bai daina kallonta ba. Hidaya ta fusata ta duba Amra Kuge ta ce, idan ba bai daina kallo na ba, zan cire masa idanu na kunna masa wuta wadda kai kanka ba za ka iya dawo da shi ba. Amra Kuge ya fashe da dariya ya ce, shi ne babban hadimi na, kuma zan ɗaga matsayinsa zuwa sarkin Zinzidal kafin na fita yaƙi da doron ƙasa ta farko. Kuma Hidaya bata jira ya gama ba ta juya a fusace ta duba Hannibal wanda ya yi tagumi yana kallonta. Tana kallon sa wata baƙar wuta ta tashi daga jikin idanunta ta sauka akan Hannibal. Hannibal ya fara ihu yana ƙoƙarin kaucewa, amma cikin daƙiƙa ɗaya kacal baƙar wuta ta ƙone shi ƙurmus. Ta duba Amra Kuge ta ce, ba fa na son kallo. Amra Kuge ya fashe da dariya ya girgiza kai ya ce, lallai kamar yadda ake faɗa zazzafar zuciyarki ba ta jira, amma ki yi sani cewa lokacin mutuwar Hannibal bai yi ba. Amra Kuge ya tafa hannu, lamarin da ya sa tokar Hannibal ta haɗe ta dawo jiki da tsoka da jini. Hannibal ya dawo kamar yadda yake a baya. Maimakon Hidaya ta ɓata rai sai kawai ta fashe da dariya ta ce, lallai Amra Kuge kana da dabara a fannin izza har a ce za ka iya samar da fasahar da za ta tsere wa idanuna. Wato ba dawo da wanda ya mutu kake yi ba, lokacin da abin da ya faru ya faru shi kake juyawa, saboda haka sai ka mayar da lokacin baya ya koma kafin abin ya faru, amma a zahiri ba matacce kake tayarwa ba. Haha. Hidaya ta ɗan yi murmushi. Amra Kuge ya zare ido cikin mamaki yana cewa, lallai kin cika sarauniyar izza. Hatta Terrible Factor sai da ya ɗauki kwanaki kafin ya gano wannan sirri, amma ke gashi kin gano shi a cikin wuni ɗaya. Kana ziga ni yadda kake so, amma idan baka ce ya daina kallo na ba, idan na ƙara kashe shi ba za ka iya dawo da shi ba, domin zan ɗaure lokaci da zamani. Mutum ɗaya da ya isa ya kalle ni shine Wilberforce. Amra Kuge ya numfasa ya ce, tauraruwa Hannibal ta riga ta ɗamfari da soyayyarki, amma bari na ɗaure idanunsa, don idan kika kashe shi kin yi wa duniya asara. Ya nuna Hannibal da sandarsa ta tsafe, lamarin da ya sa idanuwan Hannibal suka rufe ruf. Sannan Hannibal ya ci gaba da cewa, da na ji kin ce babu wanda ya isa ya kalle ki sai Wilberforce. Sai na tuna da tarihin Sarki Arion. Kafin Sarki Aldama, ƙabilar Wilberforce ba sa auren kowa sai ɗan ƙabilar Wilberforce, wato Wilberforce da Wilberforce. Ba don komai ba sai don kada wani bare ya sirka masa jini. A lokacin da Aldama ya kawo 'yar ƙabilar Nara zai aura, majalisar dattijai ta Wilberforce ta yi Allah wadai da aniyarsa. Bayan Aldama ya ƙeƙasa ƙasa ya aure ta, sai ya fara haifo yara masu baƙaƙen idanuwa. Ban sani ba ko da gaske ne, amma na ji an ce ɗan Aldama wato Arion ya haɗa kai da 'yan majalisar dattijan Wilberforce sun yi wa babansa juyin mulki, kuma daga nan aka saka doka duk ɗan ƙabilar Wilberforce ba zai ƙara auren wanda ba ɗan ƙabilar ba. Hidaya ta tara numfashinsa da cewa, gidan Bayajidda kuna ganin kamar ku kaɗai kuka san sirrikan duniya ko? Bari na baka labari, na san waye Terrible Factor da alaƙarsa da gidan Bayajidda. Na kuma san sirrin fasahar Shebal Shisu da kuma dafin da kuka sa a gidan Ururu. Ina mai tabbatar maka a duk sanda kai gangancin furta wani ko wata rai sirrin gidan Wilberforce, sai na gaya wa kowa a duniya wannan abubuwa da na gaya maka yanzu. Amra Yakubu ya kyakyacewa da dariya bayan tsawon lokaci ya numfasa ya ce, ina ba da haƙuri. Da gidana da gidan Wilberforce in sun yi rigima babu wanda zai yi nasara, saboda haka babu amfani mu rusa kanmu Ururu suna kallo. Abin da nake so ki yi min shine ki samar min hanya na wuce ta titin Bayajidda na shiga duniyar da ke bayan duniyar ƙasa bakwai. Akwai al'ummatai masu bautar rana da wata wanda suke tare hanya suna hana ni wucewa. In kika samar min hanya tare, in kika samar min hanya to ko take zan warkar da ƙaninki Arman. Hidaya ta haɗe gira, kai me yasa ba za ka samar wa kanka hanya ba? Amra Yakubu ya murmushi ce, fasaha ta sirri ce kuma ina ɓoye ta ne domin fafatawa da sarki Kuyur Sa'ai. Idan da ina da ƙarfin da zan iya buɗe wa kaina hanya ba tare da na yi amfani da wannan fasaha ta ba, da ba zan neme ki ba. Haka dai wannan maɗaukaka uku suka ci gaba da tafiya a cikin gajimare tsawon lokaci.
Babu wanda ya san iyakacin wannan lokaci da suka ɗauka suna tafiya, domin kuwa shekara a wajen waɗannan ma'abota izza kamar daƙiƙa take. Ba sa tsufa kuma ba sa zancen mutuwa a cikin al'amuransu. Bayan tsawon lokaci suka iso titin Bayajidda, inda a lokacin Hidaya ta dubi Amra Kugu ta ce, "Kana raye a lokacin da Tarabul Fakta ya gina wannan titi?" Amra Kugu ya girgiza kai ya ce, "A'a, amma kakana Andal Bayajidda da shi aka gina. Na gani a cikin rubuce-rubucensa yana cewa Darul Fakta ya yi amfani da wannan titi ya afka a doron ƙasa na farko. To amma ɓoyayyun al'amura suka sha kansa tunda Darul Fakta ya kammala wannan titi. Ba a ƙara ganinsa ba, amma dai yana nan a raye kuma lokacin da ya gama shiri zai bayyana." Suna haura titin Bayajidda suka fuskanci cewa rana ta fara saukowa ƙasa-ƙasa. Suna ƙara matsawa, rana tana ƙara yiwa ƙasa. Ana cikin haka sai wata ya bayyana ya fara saukowa ƙasa. Kankace mai wannan rana da wata sun sauko ƙasan duniya. Daga inda Hidaya take tana iya hangen rana da wata sun tokare hanya sama da ƙasa, kai ka ce wata katafariyar katanga ce. A daidai ƙasar rana da watan suka hangi wani ƙaton gari wanda yake kewaye da badala. Tsawon badala ya tokare da sararin samaniya. A jikin katangar akwai koriyar gansa guga wadda ke nuni da tsabagen shekaru. Kana gani ka san wannan katanga ta shekara aru-aru ana damawa da ita. Amra Kugu ya nuna garin ya ce, "Garin Ƙayyaduwa kenan. Garin da aka fara bautar rana da wata a ban ƙasa. Kina matsawa kusa da shi ba da izini ba, rana da watan da ke saman garin za su sauko ƙasa su ƙone ki har lahira." Hidaya ta dube shi ta ce, "Zan samar maka da hanya, amma ban yarda da maganar ka ba. Kafin na yi wani abu ina buƙatar alƙawarin izza." Hidaya ta fito da wata takarda daga jakarta ta miƙa mata. Amra Kugu ya fasa ɗan yatsansa ya zuba jini akan takardar. Takardar ta yi haske sannan ta zuƙe jinin. Ita ma Hidaya ta zuba jininta akan takardar. Irin wannan alƙawari shi ake kira da alƙawarin izza. Duk wanda ya yi shi dole ya cika ko kuma izzarsa ta tarwatse. Bayan kammala komai, Hidaya ta tunkari garin gadan-gadan. Babu kowa a ƙofar garin, kuma ƙofar a kulle take kamar ma ba ta buɗe ta ba. Idan baka amfani da yanayin izza ba sai ka ce ma ba kowa a cikin garin, amma Hidaya tana jin motsin halittu jinsi daban-daban wanda aƙalla sun kai jinsi 100. Kowa yana harkokinsa a cikin garin. Tana ƙarasawa bakin ƙofar, wani mai gadi ya daka mata tsawa. "Ko ma wace ce ki, ko ma daga ina kike, ki juya, ba ma buƙatar ki a garin Ƙayyaduwa. Ba za mu buɗe ƙofar garinmu ga kowa ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Hidaya ta yi kamar bata ji wannan magana ba, ta ci gaba da tunkarar ƙofar garin. Nan take ragowar masu gadin suka taso a fusace. Kafin su ƙaraso, rana da wata da ke sama suka nufo Hidaya da mugun nufi. Dukkan dubunnan mutanen da ke cikin garin suka hangi abin da ke faruwa. Saboda haka suka yi azama wajen tara hankalinsu a kai domin su ga mai ke faruwa. Garin Ƙayyaduwa gari ne wanda sukan shafe shekara 100 ba tare da kowa ya zo ya shigo musu ba. Ba sa ganin baƙo. Saboda haka da kansa sarkin garin ya taho ya nufo ƙofar garin domin ganin waye suka samu. Rana da wata da sarkin garin da masu kare shi da masu tsaron ƙofa, kai har ma da mutanen gari tsofi da yara, kowa hankalinsa ya yiwo kan ƙofar garin. Ana cikin haka Hidaya ta buɗe idanunta masu izza. Wani haske ruwan ƙasa ya fara ɓalɓala daga ciki. Kan ka ce meye wannan hasken ya dasa shi hasken rana da watan da ke tunkaro ta. Nan take rana da watan da ke ƙoƙarin halaka ta suka tsaya cak a sama, kamar suna tsoron ƙarasowa. Daidai wannan lokaci sarkin garin da ragowar muƙarrabansa suka ƙaraso. Sarkin na ganin abin da ke faruwa ya zube a ƙasa ya yi sujjada ba tare da cewa komai ba. Su ma ragowar mabiyan duk da ba san dalilin zubewar sarkin a ƙasa ba, su ma zubewa suka yi suka sujjada. Hidaya ko kallonsa ba ta ba, tashi sama ta akan iska, ta nufi inda rana da watan take. Duk tsananin zafin da ke tashi daga jikin ranar ko a jikinta, a ranta tana cewa ba lallai na ƙara samun irin wannan dama ba. Wannan shine kaɗai wajen da a duniya rana da wata suke saukowa ƙasa-ƙasa. Lokaci ne na samar da sabuwar fasaha. Bayan tsawon lokaci tana nazarin ranar, sai ta zauna ta lanƙwashe ƙafa akan iska, ta rufe idanunta ta fara nazari akan sabuwar fasaha ta rana da wata. A kwana a tashi mutane na ƙasa sun yi sujjada, ita kuma Hidaya na ƙasar rana da wata tana nazari. Sarki Amra Kugu ya zauna shi ma yana kallon ikon Allah. Sai da aka kwashe shekaru wanda tun ana lissafi sai da aka daina lissafi sannan Hidaya ta buɗe ido. A idanunta na dama hoton rana ne ya bayyana, a idanunta na hagu kuma hoton wata ne ya bayyana. Tun daga wannan rana Hidaya ta samu fasahar rana da wata wadda ta yi shura har a doron ƙasa na farko an santa.
Amra Kuge da Hidaya suka wuce ta cikin wannan gari, suka kai iyakar ƙasa bakwai. A lokacin Amra Kuge ya warkar da Ahmad kamar yadda ya alƙawarta. Hidaya ta dawo doron ƙasa na uku, shi kuma Amra Kuge ya wuce iyakar duniyar ƙasa bakwai ya shige duniyar da ke gaba. A wannan lokaci, a wannan zamani, bayan an kammala yaƙin sarakunan Jinzila, Nostalgia da taimakon Hidaya ta riga ta tseratar da Ahmad zuwa cikin kurkukun bango. Tana shiga ta ji sanyi mai ratsa ƙashi kamar an saka mata tubalin ƙanƙara a ciki. Abu na farko da ta fara yi shine rungume mijinta Ahmad, ta ƙunshe shi a jikinta yadda yanayin sanyin ba zai dame shi ba. Sannan ta fito da kwale-kwale daga cikin zobenta, ta nufi cikin kurkukun gadan-gadan. Duk bayan lokaci tana waiwayawa ta hangi ko Hidaya, ta hangi Hidaya tana fafatawa har ta daina ganin ta, ƙofar ta rufe. Bayan kwana 7 ta iso gaɓa, wanda wannan ne karo na farko da ta zo wannan waje. Ba ta san yadda abin yake ba. Kafin ta ankara ta faɗa ƙasa kamar irin yadda Ahmad da Babara su ma suka faɗa a shekarun baya da suka zo. Nan take ta fara kiran ɗalasimai, amma a banza, sai da ta shafa awanni tana dira ƙasa. Sannan ta faɗa cikin ƙasa, ta faɗo cikin wani kududdufi wanda kusan sama da rabinsa ya ƙanƙare. Saboda tsabagen sanyi jikin da karkarwa ya fara, haƙoranta na rawa kamar za su cire. Ta duba ta tabbatar Ahmad kalau yake, saboda haka ta fara lalaban mafaka, amma a lokacin ne ta gano cewa akwai wasu mutum biyu zaune daga ɗan nesa sun ɓoye yanayin izzarsu. Suna matsowa suka faɗi ƙasa suka yi gaisuwa, sannan ɗaya daga cikin su ce, "Ni sunana Babara, wannan kuma shi ne Lamarudu Wilberforce. Mun zo nan muna jiran ki saboda saƙo da Hidaya ta turo mana cewa za ta aiko Ahmad." Nostalgia ta yi matuƙan mamaki, kuma a zahiri da baɗini ba ta san yadda ba ta yadda da wannan mutanen ba, domin ba ta taɓa ganin su ba. Hasali ma neman hanyar guduwa daga gare su take. A daidai wannan lokaci ta ji jikin Ahmad ya fara zafi kamar ana kunna masa wuta. Tana dubawa ta ga har yanzu Ahmad a sume yake, amma kuma hawaye na zuba daga idanunsa. Kafin ta farga ta ji wata irin iska mai ɗauke da matsananciyar izza na tashi daga jikin Ahmad. Ana haka gashin jikin Ahmad ya fara juyewa daga baƙi yana komawa jajawur, kai ka ce ƙwaƙwalwarsa ce ke ci da wuta. Wani sinadarin na girinki jajawur ya fara ɓulɓula daga jikinsa, yanayin sama yana yin sama, kai ka ce jinin jikinsa ne yake ƙonewa, yana turarewa yana bin iska. Take ƙanƙarar da ke cikin kurkukun ta fara narkewa, ran maza ya ɓaci. Nostalgia ta tsorata matuƙa da ganin wannan canje-canje, ta rasa yadda za ta. Babara ya ɓace daga inda yake ya bayyana a kusa da ita, ya fara yi wa Ahmad tofi yana kiran ɗalasimai yana tofa masa a goshi. To a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Magajin Wilberforce, littafi na uku, karatu na farko. Sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan littafi. Kada dai a manta a danna mana subscribe, a danna mana like na wannan bidiyo, sannan kuma idan kuna da wata tambaya ku yi ta a comment, za mu ba ku amsa insha Allah. Bisalam.